إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Kitabu Tauhid, darasi na 81 a cikin littafin Masailul Jahiliya, darasi na shida. Yau muna 16 ga watan 1 2025, 27 ga watan Rajab 1447. Za mu tashi mas'ala ta al-20, i'tiqaduhum fi makhariqis sahara wa amsalihim annaha min karamatis salihin wa nisbatihi ila al-anbiya'i kama nasabuhu li Sulaiman. Mas'ala ta 20, i'tiqaduhum, kudircewarsu, aqidarsu. I'tiqad yana nufin aqida da kudirewa. Kenan kowa yana da aqida, sai dai akwai aqida sahiha, akwai aqida batila. Na'am, kaka ce wani bai da aqida. Yana da aqida mana, inda ya kudire wani abu a ransa shine aqida, kudiri. Amma kudiri akwai mai inganci, akwai kudiri mara inganci, akwai kudiri mai kyau, akwai kudiri mara kyau, ko akwai kudiri na gaskiya, akwai kudiri na ƙarya. Da haka aqida daga aqadu ne. Aqadu yana nufin kullawa. Wa min sharrin naffathati fil uqadi, da sharrin masu tuf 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 a cikin kulli, a kulla a tofa, a kulla a tofa. Na'am, sihiri da tsafi. Ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud. Uqud jam'u aqad. Uqud, ku wato cika da uqud, alƙawura, kullin alƙawari, kullin aure, kullin yarjejeniya, kullin kasuwanci, kullin siye, kullin siyarwa, kullin ci gaba, kullin fasawa, kullin tsayawa. Duk wani kulle kulle da aka yi shi, in dai kulli ne na gaskiya, to Allah ya ce ku cika shi. Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta bulugal kitab. Uqdatun nikah ma aqattumul aymana, aqattumul aymana, in kuka kulla rantsuwa. Kenan akwai al-aqdul hissi, akwai al-aqd al-ma'anawi. Akwai kulli da mutum yake yin sa wanda ake gani da ido, a kama wani abu da wani abu a kulla. Akwai kuma al-aqd al-ma'anawi, kamar kulla aure. Ai ba hannunka da nata aka kama aka kulla ba, ko zuciyarka aka kama da tata aka kulla ba, amma ana ke an kulla aure, an ware aure, an kwance aure, an saki aure. Ko daga kullawa sai sakewa. An kulla alkawari, an kulla yarjejeniya ta zamantakewa, an kulla yarjejeniya ta kasuwanci, an kulla, an kulla, ake ta cewa an kukkulla. Wannan kullin shine hukumin zihinil jazim. Shi alma'anawi din shine zuciyarka ta riƙe abu kankan, mina shaddi warrabti bi ihkamin wa quwwatin. Ka kudire abu, ka kulla abu da ƙarfi sosai yadda ba zai ware ba. Shine hukumin zihin aljazim. Fa in tabaqa alhaqa wal waqi'a fa huwa haqqun wa maqbul, wa in khalafa alhaqa wal waqi'a fa huwa mardudun wa batil. Idan kudirinka ya zamo ya dace da gaskiya, to ya zama kudiri mai kyau. Idan kudirin da mutum ya yi ba kudiri ne mai kyau ba, to kudirin ya zama mummuna. Yanzu mu ɗauki misali akan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Akwai kudiri uku akan Annabi Isa. Kudirin mu mu musulmi muna da namu kudirin akan Annabi Isa. Yahudu suna da kudirinsu akan Annabi Isa. Nasara suna da kudirinsu akan Annabi Isa.
Amma Allah ta'ala sai ya tabbatar da cewa ƙudurin musulmi akan Annabi Isa alaihi salatu wassalam shine ƙuduri na gaskiya. Masu ƙudurin cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, wannan ƙudurin ƙuduri ne ba na gaskiya ba. Wanda suke cewa Annabi Isa ɗan zina ne kamar Yahudu, ƙuduri ne ba na gaskiya ba. Ya ukta Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Haka suka yi mata jirwaye mai kama da wanka. Ma kana abuki imra'a sau'in, babanki ba mutumin banza ba ne, babanki ba karuwa bace. Me kenan suke nufi? Sun jefe ta kenan. Fa asharat ilayhi. To kaga wannan shine kudurin su, cewa za a samu ɗa ba uba. Tun da aka samu ɗa ba uba, to wani mutum ne ya zo aka samu wannan. Su ko da suka ce, ya za a samu ɗa ba uba, tun da ba uba, ba shi da uba, to sai suka jingina wa Allah. Wancan suka jingina wa zina, wannan suka jingina wa Allah. To wanne ne mai gaskiya a cikinsu? To sai Allah ta'ala idi ya rushe aƙidarsu, sai ya tabbatar da tamu. In huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu hudan li bani Isra'il. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. To kaga wannan kudiri ne akan da muka yi wa Annabi Isa, kudiri mai kyau na gaskiya, cewa annabin Allah ne, manzon Allah ne, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Shine kudiri na gaskiya. Inni Abdullahi, Allah zai ce shine Abdullahi. Inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqqi allazi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhiza min waladin subhanahu. Kaga sai Allah ya tabbatar da kudirin mu shine gaskiya. To shine abin da ake kira aqida. In ka kudire wani abu daidai, to aqida ka mai kyau ce. In ka kudire ba daidai ba, to aqida ka gurɓatacciya ce. To shine ya ce itiqaduhum, sun kudire fi makhariqi. Makhariq shine ake kira abin da kharqul ada. Kharqul ada shine mutum ya zo da abin da ya saba al'ada. To shi ko abubuwan da suke saba al'ada kala kala ne, sun kai kala tara, kowanne da sunansa da dalilinsa. Akwai abin da ake kira mu'ujiza, ko a kira ta aya. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinat. Ayat, a baka abin mamaki da zaka je da shi ka tabbatarwa da duniya kai annabi ne, ga hujja. Wannan shi ake kira aya ko mu'jiza. Irin waɗannan sai da aka ba Annabi Musa guda ɗaya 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 har guda tara, amma Fir'auna duk bai da su ba. Wa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummada wad dafaji'a wad dama ayatin mufassalat. Ga biyar daga ciki. Ya saka hannunsa ya fito da shi yana haske, ya jefa sandarsa ta zama macijiya. Duk waɗannan ayoyi Annabi Musa ya nuna Fir'auna su ɗaya bayan ɗaya, amma ya ƙi yadda, ya ce sihiri ne. To kaga wannan shine mu'ujiza ake kiransa ko aya. Wasu malaman su kira shi aya, wasu kira shi mu'ujiza. Sun kira shi mu'ujiza ne daga a'jaza yu'jizu ijaz, ma'ana abin da ya gagari koyo shine mu'ujiza, gagari koyo. Ba za ka iya kwaikwayar wannan abin ba, ba za ka iya wannan abin ba. To wannan ana samun sa ne kadai a hannun annabawa. Mu'ujiza da aya annabawa ne kadai suke zuwa da ita, domin su tabbatar wa duniya cewa su ɗin annabawan Allah ne. Kowane annabi da irin ayarsa. Annabi Nuhu, kaga ga ayarsa, shi ya fara ƙirƙirar abin da duk duniya ba taɓa yinsa ba, shine ya za a yi a ɗebi kaya a cikin jirgi. Yau gashi ana yin jirgin da ke ɗaukan kwantena 1000, tirela 1000 kenan, ya keta ruwa ya tafi sa, har da mai cin fiye da haka. Kuma Annabi Nuhu ya fara kawo fasahar duniya. Kaga wannan aya ce. Sannan Annabi Ibrahim ga ayarsa nan, an jefa shi a wuta, Allah ya ce wutar kar ta ƙona shi, ta ƙona kowa amma ban da shi. Kowa yana jin zafi amma shi sanyi yake ji. Wannan aya ce. Sannan bai ƙone ba, aya ce. Sannan ga ayar Annabi Isa, wa tubri'ul akmaha wal abrasa. Duk waɗannan ayoyi ne. Har matacce ma In ya taba shi ya ce qum bi iznillah, sai ya tashi. A zo da makaho, a zo da kuturu, a zo da gurgu, a zo da ya warkar da su. Mu'jiza ce. Ga mu'jiza Annabi Musa nan tili, ga mu'jiza Annabi Isa, ga mu'jizozin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su da iyaka. Akwai wanda ya alfu mu'jiza wa alf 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 mu'jiza, mu'jiza 1000 daga cikin mu'jizozin manzo Allah. Professor Mustapha Murad, wannan ƙasar abin da ne tattaro daga cikin littattafan da suka yi magana akan dala'ilin nubuwa, shine tattaro mu'jiza 1000. To kaga babban mu'jiza shine Alqur'ani, wanda ya gagari koyo, gagari misalau, gagari kwatantau, gagari yiwo, ba zai yi ba. Qur'ani ba zai yi ba. To kun ga wannan shine mu'jiza. Na biyu, irhasat. Da fatan kuna hadda cewa irhasat da hamza, irhasat. Irhasat shine abin da annabi yake nunawa kafin ya zama annabi, da ke yin shimfiɗa zuwa ga annabtarsa. Kamar Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da yake tafiya girgije na binsa yana masa inuwa, ko ya je gindin bishiya a bishiyar ta karkato zuwa gare shi, ka gane, ko ya wuce dutse ya masa sallama. Duk wannan tun kafin a shigo kogon Hira a yi masa wahayi, waɗannan abubuwan suke faruwa gare shi. Da waɗannan abubuwan da ke faruwa ga annabi kafin a bashi annabta shi ake kira irhasat. Su abubuwan mamaki ne, don dutse ce assalamu alaikum, kaga dutse ya ce ma assalamu alaikum, ai ka san akwai ba abu ne mai sauƙi. Na uku shine karama. Ita kuma karama ana samun ta ne a hannun wali. Waliyai su suke nuna karama. Karamatul auliya. To shi karama dama daga kalmar karama ne, aulaqad karramna, Allah ya maka wata karama. Ita karama kuma takan zo da dalili uku. Ko kai a taimake ka kana rawa a musulunci, sai a baka karama don ta tabbatar da kai. Shi waliyin ya fara shakka, sai Allah ya nuna masa aya don ta tsaye da shi a guri ɗaya. Shi waliyin ake taimaka da ayar. Ko kuma wani hali ya shiga, sai Allah ta'ala ya kawo masa wannan karama don ya fitar da shi. Ko kuma addinin Allah ne zai shiga wani yanayi, sai Allah ya nuna masa kata karama don ya taimaki addinin Allah da wannan karama tasa. Mu fara da Sayyidina Umar, ai ya nuna karama ko? Kaga Sayyidina Umar wali ne, saboda yana huɗu ba ya ce ya sariyatu aljabal aljabala, ya sariyatu aljabal aljabala. Sariyatu inda yake tsakaninsa da Sayyidina Umar tafiya ce na ɗaruruwan kilomitoci, ba waya, ba internet, ba social media, ba live program. Yana mumbari, shi kuma yana can nisan duniya. Amma karamar da Allah ya ba Sayyidina Umar, ya ga halin da Sari yake ciki, cewa an shirya musu, wato an shirya musu zagon ƙasa, ƙofar rago. Sai ce masa, Sariya, maza ka shiga bayan dutse. Shi kuma Sariya ya ji muryar Sayyidina Umar yana ce masa, Sariya ka shiga bayan dutse, Sariya ka shiga bayan dutse. Sai Sariya ya fake a bayan dutse. Sai gashi ashe shiri aka yi musu, da sun fada, da sun shiga nan gurin ba za su fito ba. Sai da ga huɗu aka ce sai na Umar, Sariya fa yana filin daga, ya ce to. Shi kuma Sariya da ya dawo ya ce ai mun an shirya mana wani tarko za a jefa mu ciki. Sai Umar yana ce mun, na waiwa ban ga Umar ba, amma Umar yana ce mun shiga can, shiga can. Kaga wannan karama ce. Akwai sahabin da yake karatun Qur'ani, Imran bin Hussein, sai ga yana karatu sai ga wani abu na sakowa, in ya tsaya sai abin ya tsaya, in ya karatu sai ga abin na sakowa. Kwana yake dama shi tilawa, to sai ga abin na sakowa, in ya tsaya sai ya tsaya, in ya sauka sai ya sako, in ya tsaya sai ya tsaya. Sai ya je kawai na abin wani mai sako wannan kuma ya karu su ko wata rigima ce, sai ya tsaya haka. Da safe sai je ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ina karatun Qur'ani. Sai ce ai nutsuwa ce take sauka, da ka ci gaba baka tsaya ba, mala'iku ne suka zo su gaisa da kai. Da za ga mala'iku suna ya sariya, ana tafa da kai, sara da kai, amma da ka tsaya sai suka koma. A ka ci gaba abin da zai faru kenan. Imran bin Husayn. To kaga wannan karama ce.
Sheikh Usaimin a cikin Sharhul Aqidatul Wasitiyya ya kawo irin waɗannan karamomin. Daga ciki akwai karama wani da ya ɗauko kaya, tsoho ne, dattijo, ya yi lodi a kan jakinsa, yana zuwa tsakiyar daji sai jakin ya mutu. Kuma kayan ba za su isa gida ba ko ba mai taimako masa. Ya ce, Allah, na san jakin na ajalinsa ya yi, kuma na tabbatar ya mutu. Ma na neman alfarmaka ka raya shi ya ƙara samun da kayana gida. Sai kawai jaki ya tashi ya tora. Yana zuwa ƙofar gida sai ya ce ‘ya'yansa, maza ku sauke kayan nan, jakin nan matacce ne. Ana sauke kaya sai ya faɗi ya mutu. To kaga wannan karama ce. To karama tana bayyana ne ga mutumin da ya cika sharaɗi biyu: allazina amanu wa kanu yattaqun. Duk wanda ka gwada shi kaga yana da imani kuma yana tsoron Allah, to duk abin da ya fito daga gare shi sunansa karama. Sannan na uku, a karama ko irhasat, mu'jiza. Na huɗu shine sihir. Mai sihiri sai ya taba namiji ya koma mace, ko mace ta koma namiji, ya jefar da sanda ta zama maciji, ya zama da wanda ya zama kaza. Amma kuma min sihirihim annaha tas'a, yukhayyalu ilayhi min sihirihim annaha tas'a. Sihiri yana waɗannan abubuwan, ya raba soyayya, ya haɗa soyayya. Yanzu na aka yi maka wani sihiri sai ga ka haukace kana son wata, sai komai ka ɗauka ka bata. Sai ta kulla maka wani sihiri, a ji a sa allura a ɗaɗɗaure, a sa a bakinka, a tsanarka, a sa mukulli a kulle, a bata mukullin, a je a yi rami a binne. Dama mutane ba azkar suke ba. Ko a je a binne mutum, ko a kai gidan tururuwa, a sa wa mutum ciwo, ko a sa masa larura, ko a raba shi da wani, ko a haɗa shi da wani, da wasalu da fasalu, a haɗa ka da wani ko a raba ka da wani. Sihiri kenan. Wa ja'u bi sihirin azim. Allah ya ce sun zo da sihiri mai girma. Ma ji'tum bihi sihir, inna Allah sayubtiluhu, inna Allah la yuslihu amala al-mufsidin. Wala yuflihu sahiru haythu ata. Mai sihiri ba zai rabauta ba kowa ta ina ya zo. To zaka sihiri shi abu ne yake da time. Sihiri ba a yinsa ya zauna dindindin. Mai sihiri ba zai taba ka ka koma mace kuma ka ta zama a macen ba, bayan kwana 2 ka koma namiji. Shi sihiri mudda gare shi, kwana 1, kwana 2, kwana 3, ko kwana 4, ko kwana 5. Shi yasa kullum mai sihiri yana buƙatar ya ci gaba da yi, ana yi ana sabuntawa, saboda yana da mudda. In kai azkar ya warware, in kai azkar ya tsaya, in kai azkar ya karye, in kai addu'a Allah ya karya shi. To wannan shine abu na nawa? Abu na huɗu. Sannan akwai sha'awaza. Sha'awaza shine rufa ido. Shi rufa ido dabara ce, ba haƙiƙanin ba sihiri ba ne, ba ko ba ne, amma idan ka aka rufe. Yanzu wani ya taɓa zuwa ya kai ce, jama'a, wannan ba fara takarda ba ce? Aka ce fara ce. Ya ce za ku ga abin mamaki. Jama'a, akwai rubutu a jikinta? Aka ce babu. A ba duba da kyau, aka ce babu. Sai ce to, ya haka, ya haka, ya haka, sai aje ta a ƙasa, ya dan shafa ta a ƙasa. Yana yin haka sai ga la ilaha illallah a jiki. Allahu akbar, Allahu akbar. Kun san abin da ya faru? In ka ɗauki kendir ka zana la ilaha illallah da shi, to wannan danƙo danƙon da ka aje a ƙasa, ƙasar za ta kama ira gurin da aka rubuta la da an yi haka sai a gan shi a rubuce. Ko yanzu ka je ka ɗauki kendir ka rubuta la ilaha illallah, kaga rubutun ba za ga ya fito ba, amma kuma ya rubutu, wannan alama gurin kendir ɗin duk tana nan. To da ka barbaɗa ƙasa a jiki, to duk inda rubutun yake ƙasa za ta maƙalƙale a jiki, sai a ga shatin kalmar la ilaha illallah ya fito. To sannan in kana son kuma ka ga la ilaha illallah, bishiya ta rubuta la ilaha illallah, to ka je jikin bishiyar da ƙusa. In ka je da ƙusa sai ka karta, ka rubuta, karta a ka rubuta, ka tabbatar karta da kake yana shiga ciki. In ka karta ka rubuta la ilaha illallah, to bayan sati zaka ga ya bullo, yayi billi, la ilaha illallah ta rubuta. Sai ka ce jama'a, mu je bayan gari, akwai da bishiya ta Allah. Wannan bishiyar za ku ga a jikinta ta fito da la ilaha illallah, kuma ganyenta Ba ƙaramin alheri ba ne ga kowa da kowa. Ana zuwa ku ci la wallahi kuwa Allahu akbar, rubuta la ilaha illallah. To ko yanzu kankana ma, kankana, kun ga kankana, idan ka ɗebi 'ya'yan kankana ka samu abu mai shape ɗin Allahu akbar ka zuba a ciki, in kankana ta tashi za ta fito da shape ɗin Allahu akbar. Ko ga yadda China suke wa kankana ba yanzu, ana mai da ita mai heart. In kankana ta fara, to sai ka nemi wani roba mai heart, sai ka sata a ciki, sai ka kulle. To in ta tashi girmanta sai ta girma a irin wannan shape ɗin za ta girma. Maimakon ka barta a waje ta girma a matsayin shantu ko yadda take, to in ka sa ta a cikin wani abu tana karama, to shape ɗin wannan abin za ta dinga girma har ta cika shi, sai ta girma irin nasa. Isa aka ga yanzu an kawo maka kankana, amma sai ka ganta da shape ɗin heart ko ka ganta da shape ɗin suga, cube cube haka za ka ta fito da shi. To ba komai bane, tun tana karama ke yin wannan. Sannan za ka je ka samu wata bishiyar, in ka zo ka ciro ta daga ƙasa, ka wanke jijiyar, sai ka ɗauko kuma jijiyar, in mangwaro ne sai ka ɗauko na ayaba, sai ka ɗauka za, sai ka huhuda su a jiki, sai ka sa ƙasa, sai ka sa ƙwai, ruwan ƙwai da wasu abubuwa da kifi, ɗanyen kifi, ka dandaka. In ka saka, to waɗannan sai su maƙalƙale a jikin, ya tashi sai ya fito, sai ka ga a jikin bishiyar ga ayaba, ga mangwaro, ga gwanda, kuma duk bishiya ɗaya ce ta fito da su. Eh, wani irin aure ne. Wani ya gani sai ya ce karama ce. To saboda haka sha'awaza shi dabara ce, dabarbaru ne, shi yasa ake siddabaru ko rufa ido, dabarbaru kenan, siddabaru shine na nawa? Na biyar. Sannan akwai kuma abin da ake kira wato istidraji, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Shi istidraji shine wanda za a ba dujal da mabiyansa talala ko. Shi dujal in yazo zai ce sama yi ruwa, ni ne Allah, sai ga ruwa na zubawa. Ƙasa fito da tsirrai, ni ne Allah, sai ga ta fito da shi. Kai faɗi ka mutu, na kashe ka, sai mutum ya faɗi mutu. Kai kuma wancan da ka mutu tashi, na raya ka, sai ga mutum ya tashi. To a lokacin malam, duk inda ka ke wa'azi gudu za a ci, haba malam, kuna gaya mana Allah gashi ya bayyana, ya kashe, ya raya, ya idan mutane makancewa zai. Shi yasa kullum a ƙarshen sallah muke cewa wa min sharri fitnatil masih dajjal. To wannan shine fitinar. Idan wannan fitinar ta zo, ba wanda zai iya tsira sai wanda Allah ya tsiratar da shi, domin Allah zai saka masa abubuwa, yayi abubuwa masu ban mamaki, wanda kuma jahilai sai su ma duka man kace ba shi bane. Mai ne zun waliyan ƙarya suka bayyana, yan damfara, in kace ba waliyai bane sai a ca kanka. To balle dujal ya bayyana da kansa. Wannan abun mamaki ne, a kashe mutum, a filla mutum, a haɗa mutum, ya ce duk gold ɗin da ke garin nan ya fito, sai ga gold yana ta fitowa kawai yana bin sa a baya, da masu ce ga kuɗi fa, ga dujal, ga kuma mabiya, sai a bi shi. Lokacin an haukace, kuɗin ake so kawai. Wani ma zai bari mu je mu ci, ai kuɗin dujal ne. Kenan ya shiga sarƙar dujal. To kun ga wannan abun mamaki ne zai zo da shi. Na nawa kenan? Na bakwai, akwai abin da ake kira ihana. Ihana shi kuma akasin abin mamaki ne ke bayyana a hannun wanda ya da'awar annabta ƙarya don Allah ya wulaƙanta shi. Abin mamaki ne amma akasin abin da shi yake so. Misali, Musailamatul Kazzab, an gaya masa idan mutum idansa ya cire, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan mai da ƙwayar ya addu'a idan ya zauna. Idan mutum yana ciwon ido, Annabi sai yakan masa addu'a ya shafa idan ya warke, kamar yadda yawa Sayyidina Ali, kamar yadda yawa Abu Qatada a filin daga da idansa ya cire aka mayar masa. To sai Musailama ya ce ni ma idan ka yana ciwo ka zo, ni ma na iya wannan ai. To aka zo masa da bai ciwon ido, da aka zo yana shafa sai idan ya liƙe gaba ɗaya. Kaga an masa akasin abin da ya buƙata, abin da ya nufi. Kuma aka ce masa wata rijiya ta kusa kafewa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a kawo masa ruwa, da ya alwala ya zuba a ciki, har yau ruwan yana nan. Sai ya ce shi ma a nemo masa rijiya da ta kusa kafewan, shi ma zai wannan. Shi ma ya alwala ya zuba a ciki, sai kandarau ta koma kandarau. Dan ragowar ma da ake samu da aka rasa. Wannan ihana kenan. Yanzu akwai wata wasu da suke shiga wuta.
Sai ya zama mutum sai ya zo ce ana waliyun min awliya illah. To wali zai faɗa? Sai ya ce wai shi wali ne, kuma a haɗa wuta zai shiga. Aka haɗa wuta ganga ganga, ya shiga ciki ya zauna, ya kawo carbi yana lazimi, wuta na ci na suna Allahu akbar, Allahu akbar. Sai Shekul Islam ya ce ƙarya yake, ba wali ba ne. Na farko, wali baya riya. Na biyu, wannan abin da ya nima zan iya. Mahaɗi ne, haɗe-haɗe ne. Idan ka samo kitsan kwaɗo da ɓawon kargo da wa da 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 sai ka haɗa kai man shafawa. Idan kai man shafawa da shi, kai wanka, duk ka shafe jikinka, ko ina ka shashafe shi, ka mummulke jikinka da shi, to in ka shiga wuta ba ta ƙona ka ba. Da haka Shekul Islam ya ce mutumin nan shafi ya yi, ba karama ba ce. Amma in ya ce ba shafi ba ne, a kawo ruwan ɗumi, ni da shi mu yi wanka. Idan muka yi wanka, kaga ruwan ɗumi zai wanke wannan man, sai mu shiga wuta ni da shi, a gawaye zai ƙone. ‘Yan kallo suka taru, azan ɗan kallo yana sanya ga daru. Aka ce wancan ya ce kai ba wali ba ne, in kuma kai wali ne ga ruwan ɗumi. Nan da na mutane suka kaga ruwan ɗumi. Ya ce ku yi wanka ku shiga. Ya ce shi mahaukaci ne. Haka wani ya kira, ya kira aljanu, ya kira aljanu, yana buga wuka sai ta kare. Ya kira aljanu, ya kira aljanu, yana buga wuka sai ta kare. So ne ce ai bismillah, ashe ya ji shi. Yau ba bai gan shi ba. Sai ka cewa a buga da bismillah, sai ce kai mahaukaci ne ni, an gaya maka akwai wata wuka da za a buga da bismillah ba ta shiga ba. Wannan dabarbaru ne. Amma ka ce da sunan Allah, akwai abin da zai tare ta? Tayawa aljanu ne ba kwa ganin suke zuwa su sa masa wani ƙarfe, in ya buga sai ta kare. To wannan shi ma nau'i ne daban. To sannan sai wanne? Na takwas shine akwai kuma abin da ake kira wato iktira'atul asariya, kirkire-kirkiren zamani. Su ma abin mamaki ne, yadda muke waya, yadda muke social media, yadda muke live program, yadda muke kaza, abin mamaki ne. Yanzu nan muna yin nan, wani yana can wata duniya yana gani. Amma da ai abin mamaki ne ai haka. To duk waɗannan abubuwan mamakin gabaki ɗinsu da suke faruwa, wanda yake tabbas shine karama da mu'jiza da irhasat. Su ne waɗanda suke da rijista a musulunci. To shi yasa nan yake cewa itiqadun fi makhariqis sahara, kudircewar su game da abun mamaki na matsafa, wa amsalihim, da makamantansu. To makamantan nasu ne waɗannan rufa ido kaza kaza kaza. Annaha min karamatus salihina. Wanda bai gane bambanci tsakaninsu ba, sai a yi masa tsafi ya ɗauka karama ce. Wa nisbatihi, kuma su jingina shi ilal anbiya, zuwa ga annabawa, kama nasabuhu li Sulaiman, kamar yadda suka jingina Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, suka ce yana tsafi. Allah ta'ala ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira. Kaga ashe su suke koyar da sihiri, ba Annabi Sulaimanu ba. Alhadiya wal 20 ta'abbuduhum bil muka'i wat tasdiya, suna yin bauta da tafi da fito. Wani addini ne ake tafi ake fito a matsayin bautar Allah? Wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Ai fito, ai fito, kuma ai tafi, ai tafi, ai fito, ai fito, ai tafi, ai tafi. Kuma kace wannan tafin da wannan fitan, ba a ce a shi ma fitan salati yake, shi ma tafin salati yake. To kaga daga nan halaka ka. To shine ya ce suna bayar da bauta tafi da fito. الثانية والعشرون أنهم اتخذوا دينهم لهوا ولعبا. Sun mayar da addinin su abin wasa da wargi. Yanzu wargi zai zama addini? Wasa zai zama addini? Addini an za a yi shi nutsuwa ake. In za a yi sallah sai an ma yi alwala, an ma wanke najasa, an tsaftace guri, an tsaftace jiki, an samu ɗaharatu hadasin da ɗaharatu khabathin. Saboda za a je gaban Allah, a je a nutse, kwanciyar hankali. An ce kaka tafi da gudu ma, Wa ma adraktum fasallu wa fatakum fa atimmu. Alaikum bis sakinati wal waqar. In za ka sallah ka tafi a nitse, kar ka tafi kana gudu, abin da ka samu ka sallata, abin da ya riske maka karama. In za ka yi haji cikin nutsuwa, in za ka duk ayyukan addini a nutsa ake yin su. Amma ka ga abu ya zama wasa, kuma wasan an mai da shi addini, to wannan shiriri ta ce. الثالثة والعشرون أن الحياة الدنيا غرتهم. Rayuwar duniya ta ruɗe su. Fa zannu, sai suka ɗauka, anna ata Allahi minha, wai abin da Allah ke ba mutane a duniya, ya dulla ala ridahu, yana nufin ya yarda da kai. Yanzu wani gani yake an bashi mulki kamar an yarda da shi, ko an bashi ilimi an yarda da shi, ko an bashi kuɗi an yarda da shi, ko an bashi mukami, ko an bashi lafiya, ko kasuwarsa tana tafiya baya asara. Wani gani yake rashin asara ma alama ce ta ci gaba, ba jarabawa. Iza ahabba Allahu qauman ibtalahum. In Allah yana son ka sai yana dan taba ka. Yau ka tashi da dan ciwon ciki, ka dan yi asara gobe, ka dan rashin riba gobe, wani ya dan zake ka gobe, wani ya dan yi maka sharri gobe, wani ya dan hantare ka, wani sai kai ta jin zafi a ranka, sai a ta kankare ma zunubi. Amma kaga komai fas, wani habbiki yayi, yau shekara ta 50 ban ciwo ba. Aka ce to Allah baya son ka. Da yana son ka sai yayi jarabta ka. Annabawa sun yi ciwo, sun gamu da jarabawa, sahabbai, bayan Allah na gargaru. Kuma Allah ya rantse ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi. Kai baka taba jin tsoro ba, wal ju'i, baka taba jin yunwa ba, wa naqsin min al-amwali, baka taba asarar kuɗi ba, wal anfusi, ba taba maka asarar rai ba, was samarati, baka taba asarar dan itace ba. To da zaka kace kai mumini ne bayan Allah ya ce sai ya jarabce mu da abubuwa biyar? Idza ahabba Allahu qauman ibtalahum, faman radiya falahu ridha wa man sakita falahu saqat. In Allah yana son ka, ashaddu nasu bala al-anbiya. Afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un? Eh, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Mutane suna ɗauka dan sun yi imani ba za a jarabce su ba. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, sai an jarabce ku a ranku da kuɗinku. Saboda haka sun ɗauka wai samun duniya, nahanu aksaru amwalan wa auladan, ce mun fi ku ƴaƴa, mun fi ku dukiya, wa ma nahanu bi mu'azzabina. Tunda muna da ƴaƴa muna da dukiya, to ba za a yi mana azaba ba. Wa ga ma dan kana da ƴaƴa kana da dukiya sai a ƙi maka azaba in ka mutu kafiri? الرابعة والعشرون ترك الدخول في الحق. Mutum ya ƙi shiga gaskiya, yana ganin gaskiya ya ƙi bi. Iza sabaqahum ilaihi du'afa, idan masu rauni suka riga ka. Wani ya zo gurin taro ya ga duk ba wani babban, bai ga sarki a gurin ba, bai ga gwamna ba. Wata taron saukar Qur'ani zai, sai aka cika manya. Wane zai zo, honorable wane, excellency wane, Israel wane wane, duk ba wanda ya zo. Sai na ga masu taron zuciyarsu za ta kare. Sai ce to, ya ce to kun ga waɗannan almajiran da suka zo, duk manyan kujerun da aka tanada wa manya, yanzu duk almajirai sun zazzauna a kai. Na ce waɗannan da suka zo taron nan naku, su suka san girma abin da kuka gayyata. Saboda haka ku girmama su, kujerun da kuka tanada dan manyan su, waɗannan almajiran su zo kai su zauna, su dawo kujerun. Da kun ga Allah ko su za ku zube a ƙasa, ku sa waɗannan manyan a sama. Sai Allah kuma ya kawo manyan, sai kawo ƙananan, to ƙananan su zo su zauna. Sai ga almajiri da kwanansa ya zauna babban kujera, zauna babban kujera da zara ido. Na ce wata ran kai ne akan wannan kujerar, ba mu san abin da Allah zai mai da kai nan gaba ba. Sai wata ran ya ba da wannan a tarihin sai ya ce an taɓa zuwa taro, an zubar da mu can ƙasa, lokacin mu ba kowa ba ne, aka sanya manyan kujeru na manya, manyan suka ƙi zuwa, aka ce mu mu tashi mu dawo nan. Yau gashi ni nama ni kuka ware kujera kuka ce zo zauna. Shi yasa malam kai taro, duk wanda ya zo ka girmama shi, baka san waye a wurin Allah ba. Wanda kake zaton zai zan sai ya ki zuwa, wanda kuma shi ba a gayyace shi ba, ya ga ana taro an ce Qur'ani ko an ce sunna ko an sai kaga ya tsaya shi kuma. To ya shigo shi ya ci abincin da aka tanada wa manyan, ya zauna kujerar da aka tanada musu. Shi yasa wani wai in ya ga cewa ba babba a gurin ko taro ya zo ya ce ni ban ga manya ba, zo mu tafi. Mutum da ba manya ba zai zauna ba. To duk abin gaskiya malam, abin taron zaka duba ya dace da shari'a, taimakon addini ne, to ko kowa bai zo ba kai ka je, kai ne babba a gurin Allah. السادسة والعشرون تحريف كتاب الله من بعد ما عقلوا وهم يعلمون. Allah ya zargi waɗanda suka gabata da canza magana ta Allah bayan sun fahimce ta kuma suna sane. Gashi Allah ya ce a yi kaza, sai su juya shi a fassara su ce a ce kaza, ko su canza lafazin, ko su canza ma'anar, ko su canza ɗigo, ko su canza wasali.
Sai koma wani abu daban. Shine asadisa wal 20 ko wacce aka tsallake? Al-khamisa wal 20 istidlaluhum. الرابعة والعشرون ترك الدخول في الحق إذا سبقهم إليها الضعفاء تكبرا وأنفة. Kin shiga gaskiya dan wani ya gabace su saboda girman kai da takama. Anafa shine ka dinga jin kana kyamar kowa, ba a zama kusa da kai, ba a gaisawa da kai, ba a magana da kai, ba a hira da kai, saboda wanda zai hira da kan ko ya gaisa da kai baka ma yadda da hannunsa ba, ko baka yadda da shigarsa ba, ko baka yadda da kamarsa ba, ko baka yadda da shi ba. Shine anafa. Fa anzalallahu ta'ala wala tudrudul ladina yad'una rabbahum. Kada ka kori waɗanda suke kiran Allah, suke bauta masa, dan mai bauta Allah shike da daraja a gurin Allah. Al-khamisa wal 20 al-istidlalu ala butlanihi bi sabaqi du'afa. Wato suna kafa hujja bisa cewa wannan addini ba na gaskiya ba ne, tunda waɗanda suka fara shiga masu rauni ne, ko wannan da'awa ba gaskiya bace, masu amsa ta raunana ne, ko wannan addinin ko wannan abun da na gaske ne da an ga manya a ciki. Su kullum manya su ne hujja a gurin su na karɓar gaskiya. Law kana khairan ma sabaquna ilayhi, wai da alheri ne ai bai kamata waɗannan su riga mu zuwa ba. To su riga ku zuwan sai me? Alhadiya wal 20 tahrifu kitabillah, musanya da jirkita littafin Allah, ko lafazan ko ma'anan, ko su ƙara ɗigo ko su cire ɗigo, ko kuma Allah kawai alƙur'ani ya tsare shi kaɗai ne baka da iko ka ƙara ɗigo. In ka isa yi ɗigon kai a shiga da shi Maiduguri, ko a shiga nan unguwar, ko a nan masallacin ma gangaraye na nan ce kai a cire wannan ɗigon, wannan kiskiri ne, goge shi, wannan kiskirin babu shi Alaramma, a cire wannan kiskirin, wannan yamalar kai. Ko tafiyar kuraye suka yi sai a ce wannan ba tafiyar kuraye ba ne, saboda abin da ke gaban alif ne ko an baki ne ko kaza, saboda haka fatahohin da ke baya dole kansu ya zama ɗaya, ka ɗaya ta gaba ko ɗaya ta baya. Saboda haka tafiyar kuraye, wannan kisirorin da wannan dammomin sun yi musu daidai ba. Damma za a ɗora akan damma, akwai damma a cikin damma, akwai damma akan damma, ko Alaramma. To saboda haka alu da suka, da alif da ɗauri, kuma ɗaurin ma akwai na ɓoye. To ka kai ka isa ka ƙara wani abu alƙur'ani, ana da irin waɗannan masu gadin. Allah ya sa sun haddace ƙur'ani izu 60, sun rubuta shi izu 60, sun sha fari. Sun sha fari, sun rubuta, sun rubuta, an ba alaramomi da masoya da makiya da masasada sun duba sun ce ba gyara. To amma sauran tafan da suka gabata za a iya cewa ƙala su mai da shi fala, ko a ce fala su mai da shi ƙala, ko ya alamuna su mai da shi ta alamuna, su suna iya yin wannan, amma mu littafin ba zai yi ba. To sai ya ce sabi'a wal 20 tasnifu al-kutubi al-batilatu nisbatuha ila Allah ta'ala. Su zauna su rubuta littafi, su kirkiri wata magana su ce ta Allah ce. Mu a musulunci ba zai yi ba, saboda isnadi. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Isnadi shine magani. In ka faɗi magana, waye gaya ma, waye gaya masa, waye gaya masa, ya kai ta kai ga manzo Allah, su waye a isnadi, me matsayin su ta ɓangaren hadda, ta ɓangaren iyadalci, ta ɓangaren nagarta, ta ɓangaren, sai an auna su a ma'aunai kusan 20 sun cinye gaba ɗaya, sannan za ka karɓi maganar. To kaga zai wahala wani ya ƙirƙiri littafi zai jingina wa Allah, malamai ba su binciko shi ba. Tasniful kutubul batila wa nisbatuha ila Allah ta'ala. Fa wailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Bane ya tabbata ga masu rubuta littafi da hannunsu, thumma yaquluna hadha min indillah, sannan su ce wannan daga Allah yake. Athamina wal 20 annahum la yaqbaluna min alhaqqi illa allazi ma'a ta'ifatihim. Ba sa karɓar gaskiya sai ta fito daga ƙungiyarsu. Shine bayanin da na muku rannan, cewa wata ran zaka ga gaskiya daga ƙungiyar da baka yi, ko ka ga ƙarya daga ƙungiyar da kake yi. An jarabce ka, ka karɓo gaskiya daga ƙungiyar da baka yi, 'yan ƙungiyar ka su tuhume ka. Ka karɓi ƙarya daga cikin ƙungiyar da kake yi, kuma 'yan wata ƙungiyar su tuhume ka, cewa to yau ga ƙarya a ƙungiyar ku ka ɗauka, mu kuma ga gaskiya a ƙungiyar mu ka ki ɗauka. Ashe ba gaskiya kake yi ba, ƙungiyanci kake yi. Mu ko ba ma faɗa da ƙungiya, muna faɗa ne da ƙungiyanci. Ƙungiyanci shine ka ɗauka ƙungiyar ka ce kaɗai akan gaskiya, wanda baya yin ta baya daidai. To ba mu yarda da wannan ba. Ko kuma ka ɗauka sai mutum ya shiga ƙungiyar ka sannan zai yi musulunci irin wanda Allah yake so yarda da shi. Ba mu yarda ba. Ƙungiyar ka ce kaɗai take yin addinin da Allah yake so yarda da shi, ba kuskure, ba ƙari, ba rage.
Saboda haka kungiyanci aka hana, amma ka shiga ƙungiya ka wa musulunci hidima, tunda misali ƙasashen da babu gwamnatin da take taimaka musulunci, suwa suke gina masallatai, suwa suke gina makarantu, suwa suke yin shirya wa'azuzzuka, suwa suke gina santoci na karɓar musulunci? Duk kungiyoyi suke yi, ko na waje ko na ciki. To amma ka ɗauka ƙungiyar ka ce kaɗai, an yi wata ƙungiyar waccan ta banza ce, saboda taka ce gaskiya. Wa ya baka rijista kai ne akan gaskiya kaɗai? To wannan shine ba a so. Malai ya ce ba sa karɓar gaskiya sai in tasu ko daga nasu. In wanda ba nasu ba ya faɗi gaskiya, ba sa cewa gaskiya ce. To wannan alama ce ta halaka. Da haka mu ko mutum yana ba ma ƙungiyar mu, ko baya ƙungiyar mu, ko baya tare da mu, ko ba mu san shi ba, in ya faɗi gaskiya za mu ce gaskiya ne, za mu ce gaskiya ce waccan maganar. التاسعة والعشرون nan ne ko? Qalu nu'minu bima unzila alaina, su ce mu mun yadda ne kadai da abin da aka saukar mana. To musulunci bai yadda da wannan ba, su ku a zamanin jahiliya suna wannan. التاسعة والعشرون annahum ma'a zalika la ya'lamuna ma taquluhu da'ifatuhum, tare da haka ba su san abin da ƙungiyar tasu take faɗa ba, kama nabbaha Allah ta'ala alai bi qaulihi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce qul falima taqtuluna anbiya Allahi. To tunda kun ce ku ne akan gaskiya, to ya kuke kashe annabawa? Mai gaskiya zai kashe annabi? Akwai wanda ya fi annabi gaskiya? To akwai ƙungiyar da ta haɗu ta ce a je a kashe annabi, kuma aka je har gidansa aka kashe shi, kuma ta ce ita ce akan gaskiya. Ku kashe annabi kuma ku ce ku ne akan gaskiya? Ku kashe malami ku ce ku ne akan gaskiya? Ku tada fitina ku kashe musulmi ku ce ku ne akan gaskiya? Don ka kashe musulmi, me kake so a yi? To in ka ci kana son ka kafa gwamnati ta musulunci sai ka kashe musulmi, don an kafa gwamnati zuwa kake so su yi? In kuntum mu'minin. Athalisun wa hiya min ajaib ayatillah, yana cin abun mamaki na ayar Allah, annahum lamma taraku wasiyatallah, lokacin da suka yi watsi da wasiyar Allah bil ijtima'i, da haɗuwa akan gaskiya, wartakabu, suka kuma aiwatar da tabargaza, ma nahallahu anhu, abin da Allah ya hana, min al iftiraqi, da rarrabuwa, sara kullu hizbin walidayhim farihin, kowace ƙungiya sai ta zama tana murna, tana farin ciki da abin da ke gare ta. Aka zama ƙungiya ƙungiya. Idan dai ba a haɗu yadda Allah ya ce ba, to za a zama ƙungiya babu iyaka. Yau ƙungiya nawa ake da ita? Ɗariƙa nawa ake da ita? Wa zai iya ƙirga yawan ɗariƙun nan na duniya? Wa zai iya ƙirga yawan ƙungiyoyi na duniya? Duk fa wanda ya je CAC aka yi masa rijista da sunan zai gina masallaci ko sunansa fa ƙungiya. To yanzu ka je yanzu, masallatai nawa suka yi rijista? Ƙungiyoyi nawa suka yi rijista? Wanda ya je rijista, ita ma ƙungiya ba rijista ce ta mai da ita ƙungiya ba. To ƙungiyoyi nawa ake da shi yanzu a Najeriya? Ha ana ƙungiya a cikin ƙungiya, ƙungiya akan ƙungiya, ƙungiya da ɗaurin ɓoye. A cikin wata ƙungiya ma sai wasu su ware su kuma su yi wata ƙungiya. A cikin ita wannan ƙungiyar fa sai wasu su ware su kaɗan kaɗan, su ga ƙungiyar ta musu faɗi, sai su tsuke ta da wata ƙungiya. Su ma suna nan suna nan, wasu daga cikinsu sai su ma su ƙara rage yawansu, sai je su kafa wata ƙungiya a cikin ƙungiya a cikin ƙungiya a cikin ƙungiya. Saboda ƙungiya ta shiga ran mutane. Kuma abin takaici, da wuya kaga an yi ƙungiya ta neman kuɗi, sai ƙungiya ta rarraba kan musulmi. Dan za a ce to jama'a, ga wata ƙungiya, ita wannan ƙungiya mutum 1000 kawai take so su shiga. Kowane mutum 1000 kuma zai aje 100,000. 100,000 sau 1000 nawa? Biliyan 1? A bai kai ba. Miliyan nawa? Mutum 1000 ko ya aje 100,000, miliyan 100. To aka ce to za a yi business da miliyan 100n nan, duk ribar da aka samu za a raba ta sau 1000, kowa ya samu nasa. So ne ce kai, cuta ta za yi. Ba a business a haɗa ƙungiya, amma za a business. Amma aka ce ina mutum 1000 masu son a yaƙi waccan ƙungiyar su zo za a rijista, Allahu akbar, mutum da ɗan uwansa za a yaƙa, amma za a tara kuɗi za a yi abin kirki ba zai shiga ba, zai ce za a cuce shi. A gani, to ƙungiya ta shiga ran mutane. To ba ƙungiya ake faɗa da shi ba, ƙungiyanci. Alhadiya wal salasun wa hiya min ajaib ayatillah mu'adatuhum ad-dina. Idan mutum kuma ƙungiyanci ko ɗariƙanci ko ɓangaranci ya shige shi, to sai kaga duk abin da ba a yi a ƙungiyarsa, ko da na Allah ne, yana faɗa da shi.
Allazina tasabu ilaihi gayatal adawati, wanda suka jingini gare shi din suna nuna tsananin adawa. Wa mahabbatuhum dinal kuffari, ha waye gari kuma saboda sabanin ka da dan uwanka musulmi sai ka je ka haɗa kai da kafirai. Ana samun wasu musulmi a cikin musulmi, idan wani daga cikin musulmi ya ɓata musu rai, sai su ga da su yi haƙuri da ɓacin ran ɗan uwansu musulmi, ƙara su je su haɗa da kafirai, su yi ƙungiya da kafirai su zo su yaƙi ƴan uwansu musulmi. Ana samu ko ba a samu? Wa mahabbatum dinar kuffari, haka ga sassautawa da suke wa kafiran ya fi sassautawa da suke wa ƴan uwansu musulmi. Kuma Allah ya yi me? Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. To wasu ashidda'u 'alal mu'minina ne kuma ruhama'u 'alal kuffari. Tausayinsu da taushin maganarsu da laushin maganarsu da kyautatawarsu da ziyararsu da farantawarsu wurin kafirai ne, amma tsananinsu, zaginsu, cin mutuncinsu, ƙagensu, ɓatancinsu akan musulmi ne. Kuma ga abin da Ƙur'ani ya ce: ka tausasa wa ɗan uwanka musulmi, ka gallaza wa wanda ba musulmi ba. Shi ma kuma kaka gallaza masa sai akan addini, amma a mu'amala an yadda kai mu'amala da shi mai kyau. Wa mahabbatuhum dinal kuffari allazina adawhum, da kuma ƙaunarsu ga addinin kafirai waɗanda suka yi gaba da su, wa adaw nabiyahum, suka yi gaba da annabinsu, wa fi'atahum, da kuma ɓangaren su, gayatal mahabbati, suna nuna ƙoli ƙolin ƙauna. Kama fa'alu ma annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda suka aikata wa manzon Allah, lamma atahum bidinin Musa, da ya zo musu da addini irin na Annabi Musa, wattaba'u kutubas sihiri, suka ba addinin tsafi, wa hiya min dini ali fir'auna, kuma addini ne na jama'a fir'auna. Athaniya wa salasun kufruhum bil haqqi, kafircewa gaskiya. Iza kana ma'a man la yahawunahu, inda gaskiya tana tare da wanda ba sa so. Malam yana ta mamaita wannan da sigogi daban-daban saboda shine hatsari. Ka ƙi ɗan uwanka in yana da gaskiya don kuna da saɓani, kuma ka so maƙiyi in ya zo da ƙarya saboda ya nuna maka ƙauna. Suna ka mutane akan maslaharsu ta duniya suna iya lalata addinin Allah. Kama qala ta'ala: wa qalatil yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalatil nasara laysat yahudu ala shay'in. Yahudu sun ce nasara ba sa bakin komai, nasara sun ce yahudu ba a bakin komai suke ba. In suke cewa wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu. Yahudu sun ce ka zo ba yahude ka shiryu, nasara sun ce ka zo ba nasare ko ka shiryu. الثالثة والثلاثون إنكارهم ما أقروا أنه دينهم, suna inkarin abin da suka tabbata addinin su ne, kama fa'alu fi hajjil baiti, kamar da suka faɗa a cikin hajjil baiti, zuwa ga ziyara ga ɗakin Allah. Qala ta'ala: wa man yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu. Ba wanda zai kyamaci addinin Ibrahim sai wanda ya wawantar da kansa. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushriki. Yahudi sun ce Annabi Ibrahim nasa ne, Nasara sun ce Annabi Ibrahim nasu ne, Musulmi sun ce Annabi Ibrahim nasu ne, Maguzawa ma sun ce Annabi Ibrahim nasu ne. To ai ba rigima za a yi ba, sai a zo a auna ga akan wanne Annabi Ibrahim yake kai. Ko wa iyaki gumaka? To kaga wa iyaki kaza, wa iyaki kaza, duk waɗannan abubuwan me Annabi Ibrahim ya kira zuwa gare shi? Tauhidi da bauta Allah shi kaɗai. الرابعة والثلاثون أن كل فرقة, kowace ɓangare, tadda'i anna hannajiyatu, wai ita ce mai tsira. Fa aka zabahumullah, sai Allah ya ƙaryata su, bi qaulihi: hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah ya ce ku kawo hujja in kuna da gaskiya. Wanda ya ce shi zai tsira, ina hujja ka ta cewa kun yi yarjejeniya da Allah? Kun san yanzu wani abu ya ƙara lalacewa, sai mun yi a hankali. Idan wani malamin sunna ya rasu, sai a samu wasu sai su je su yi hoton jahannama, ko ba kwa gani? Sai su sa AI musu, AI yake ko mene, AI ya musu hoton jahannama, ga malamin nan can a cikin jahannama. Idan ko wani malamin ɗariƙa ya rasu, su ma waɗannan ɓangare su je su yi hoton jahannama, sai su ma su jefa shi a ciki. To su kuma waɗancan sai su ramuwa, su kuma sai su yi hoton aljanna, sai a nuna gashi can wai an mata aljanna suna tarasa. Su ma waɗannan sai su hoton aljanna. Wai yanzu aljanna da wuta ne ake wasa da su, a wuta da aljanna wai da su ake wasa.
In mutum baya son ka sai hoton jahannama, ga kashin za a tura ka a ciki. In yana son ka sai hoton aljanna, ga shi can za a tura ka aljanna. Wai an gano hoton aljanna, an gano hoton wuta, an sa AI yana yin hoton aljanna, yana hoton wuta, ana ɗaukan hotunan mutane ana cewa tura shi AI cikin wuta, tura wannan cikin aljanna. To wannan shi a'a, namu za a tura aljanna, a tura naku wuta. Wannan shi a'a, namu za a tura wuta, a tura naku aljanna. Kowa yana so a tura na ɗan uwansa. To inda Allah ya taimake mu, wuta ba ta hannun kowa, aljanna ba ta hannun kowa, a hannun Allah take shi kadai. Shi kadai ne mai zai yanke hukuncin ƙarshe. Hukuncin ƙarshe na ɗan aljanna da hukuncin ƙarshe ɗan na wuta a hannun Allah yake. Ba a ba wata ƙungiya ba, ba a ba wata ɗariƙa ba, ba a ba wasu mutane ba, ba a ba wani gida ba, ba a ba wata al'umma ba, ba a ba wani ƙarni ba, ba wanda aka ba. Allah shi kaɗai ne mai yanke zaman wuta da gidan aljanna. Wanda kuma zai isar da saƙon Allah ice ga ɗan wuta ga ɗan aljanna, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi kadai. Ko sahabbai ba su isa su ce maka kai ɗan aljanna ba ne. Duk yawan sahabbai su haɗu su ce wane ba annabi ne ya faɗa ba, su su yi ijtihadi su baka aljanna, ba sa yi. Annabi sai shine kadai zai ce anta fil janna, to ka tabbata. Anta fil nari, to ta tabbata. Amma bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yi musulunci ka sa rai, ka nisanci kafirci, ka yi musulunci. Amma mutum ya yi imani da Allah, imani da manzansa, saboda kuna da saɓani da shi akan wasu mas'aloli, kawai wai ka ɗauke shi ka kai shi wuta, ka haramta masa aljanna, sai kuma ka ɗauki wancan. Me wani mai wa'azi ya ce ma wani da ya gan shi yana sabo bai tuba ba, ya gan shi yana sabo bai tuba ba, ya gan shi yana sabo bai tuba ba, kuma ya masa wa'azi, sai ce la, na rantse da Allah, Allah ba zai yafe ma ba. Da suka mutu, da malamin da ke masa wa'azin bai daina saɓon ba, da shi wanda ake wa saɓon bai daina wa'azin, bai daina saɓon ba, shi bai daina wa'azin ba, amma shi mai wa'azin sai ya gaji har ya yanke wa mai saɓon hukuncin wuta. Sai Allah ya ce kai, cewa ne ka je ka ce wa mutane ba zan sa su aljanna ba, zan musu gafara ba. Haka ake wa'azi? To kai da kace ba za a masa gafara ba, kai ka tafi wuta. Shi kuma da kace ba zan masa gafara ba, to ya tafi aljanna. To yanzu wannan shi ake saba. Yanzu fa an wayi gari fa, in wani ya mutu kace Allah ya ji kansa, sai a fara tuhumar ka kai ma. Dan me zaka ce Allah ya ji kansa? Bayan ba ƙungiyar ku ɗaya ba, ba ɗariƙa ku ɗaya ba, ba mazhaba ku, dan me zaka ce Allah? Ka bar shi kawai je, kuma me zai ta faru ta faru. To yanzu dan na ce Allah ya ji kansa, sai ya ji kan nasa? In Allah bai shirya jin kansa ba, ya za a yi? Ko kuma wanda na ce a ji kan nasa, sai an ji kansa? Dawa fa sun kwaɓe fa. Yanzu akwai wasu malaman sunna da suka tashi suka je gidan wani ɗan ɗariƙa suka yi gaisuwa, ɗaliban sunna suka yi cakansu. Kun gansu ba? Shi fa yake koya ma addini, wai har ka fi shi sanin ina ya kamata a je ta'aziyya, ina bai kamata a je ta'aziyya ba. Saboda wannan addini, wani irin addini ake haka? Waɗannan abubuwan suna ƙara taɓarɓarewa ne fa a hankali a hankali. To ina za mu tsaya ne? Ina na bari mu tsaya a na 35. Suma bayyana sawaba, sannan Allah ya faɗi meye daidai, bi qaulihi bala man aslama wajhahu lillahi huwa muhsinun, wanda ya miƙa wuya ga Allah yana mai kyautatawa. Sai ka miƙa wuya kuma ka kyautata, to falahu ajruhu inda rabbi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce ba wata ƙungiya, ko ba kai ƙungiya ba, in dai ka miƙa wuya ga Allah, ka sallama wa Allah, ka shiga aljanna. Za ka ga me yanke shiga aljanna, ya faɗi yadda ake shiga. Shi za ga da ka mutu duk wata ƙungiya ta daina aiki. Ba wanda za a saka a ce wannan kabarin a rubuta ɗan kaza ne, ko a baka certificate ɗin wannan ƙungiyar ka je gaba Allah da ita. A yi maka wannan gangancin. Wannan musulunci da manzo Allah ya zo da shi, shi kake mutuwa a kansa, kuma shi kake so a tambaye ka. Man rabbuka wa man nabi wa ma dinuka. In aka wuce wacce ce ƙungiyar ka, ka shiga uku. Ya kai ka shiga, ya kai ka fita in ka fita. Amma a tsaya ukun nan, Man rabbuka man nabiyuka ma dinuka. Duk wanda iya yadda da ukun nan, malam, in ya mutu kawai kai masa addu'a Allah ya ji kansa. In dai ya yadda Allahu rabban, Muhammadu nabiyyan, islamu dinan, ragowan ka bashi da Allah. In ya ga dama ya sa shi aljanna ko ya sa shi a wuta, ba abin da ya shafe ka. Amma in dai ka gan shi akan ukun nan, malam, kawai ka ce Allah ya ji kansa, ba ruwanka da kungiyarsa ko ɗariƙarsa. Kafin ya mutu kaji ya ce ya yi imani da Allah, kaji ya ce ya imani da manzon Allah, ya ce ya yarda da musulunci, to ragowan abubuwan duka ka bawa Allah. To shi yasa ya ce, to nan za mu kwana ko? Ko rabi'a ne nan? Alkhamisa wa salasu at-ta'abbudu bi kashfil awrat. Akwai wata ibada da ake yi zindir. Ibada za a mace kowa ya tube. Da haka ake dawafi fa. Dawafi da zindir ake. Amma wai akwai sharaɗi, in kana da aboki ba ƙuraishe sai ka je ka aro wandonsa ko ya baka haya. Za ka ga mutum a bakin Ka'aba da wandunansa. Kana jama'a ba fa dawafi sai da wandona. Wa zai karɓa haya? In baka da kuɗin haya to sai ka yi tumbur. Mata ne aka yi da kawai su sa warki a kan gabansu, amma nonunansu haka suke tafiya da su. Sai da musulunci ya zo ya ce an daina dawafi tsirara. Khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Shine Allah ta'ala ce wa iza fa'alu fahishatan, shine tsiraran, su yi tsirara suna bauta. Qalu wajadna alaiha aba'ana wallahu amarna biha. Kaji kuma haka muka samu iyayenmu suna yi, kuma sun ce Allah ne ya ce ai. Qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. Qul amara rabbi bil qist. To nan za mu tsaya sai mu tashi as-sadisa was salasuna. Allah ya ba mu sa'a.